Jannati bayan ya karaɗe faɗin Kano da shi, ƙarshe dai ya yi masa fafa lolo.
Ga wayar a hannunsa, ya shiga kemis zai sai abu, ya san na bi shi mun je da shi kemis ɗin ya siyo.
Kwacen waya na neman dawowa a wasu unguwanni.
Da ƙwace za mu je, na ce gaskiya ba zan iya ba, shine ya ce mu dawo gida.
Sai dai matasan masu jajayen ido sun haɗu da turjiya.
Mun kama su 'yan daba ne wanda suke yin yunkurin aikata ƙwace.
Ko doka ta yarda da aita ajiye mai laifi a gidan ajiya da gyaran hali ba tare da an yanke masa hukunci ba?
Kafin a iri direction cewar ga kotun da za su dinga hawa, to wannan yakan ba mu matsala sosai.
A fanninmu na tabɗi jan kuwa, ko menene sungumi?
Rake.
Ku dai, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma ni ke ɗauke da wani sabon shirin a yau. Amma kafin nan za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta tabbatar da cewa kimanin tubabbin 'yan daba 50,000 da suka rikide suka koma 'yan sandan sarauniya abu ne mai kyau daga gwamnati. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi shine bayyana hakan a yau Alhamis a shafinsa na X. Ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya ba da tabbacin cewa babu wasu ayyuka da za su tsaya a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Ministan ya bayyana hakan ne bayan ya duba wasu ayyuka a faɗin babban birnin tarayyar Abuja, ya kuma ce ayyukan da aka bayar a cikin Abuja za a kammala su kafin Disambar 2024. Tijjana Adamu ɗauke da labaran.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda wasu daga cikin ɗaliban jami'a da kwaleji ba sa zama a cikin ɗakunan makaranta, suke fita wajen makaranta su kama ɗaki ko gida, daga bakin Sumayya Kabir Muhammad.
Saƙonmu na farko cewa yake ya kamata dai a ji mahangar hukumar makaranta wanne ya fi dacewa da tsarin makarantar ga ɗalibai, daga Sayyada Ummita Sharifai. Shi kuwa wannan saƙon cewa yake gaskiya ya fi dacewa kowa ya zauna a cikin makaranta saboda tsaro da kuma tarbiyya, daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Abba Gemu yar gaya Abban Hanif cewa yake salam Baba Suda, shakka babu gaskiya wannan matsala ce babba kuma hakan na jawo taɓarɓarewar ilimin yara. Baba Suda, a gaskiya wannan ƙalubale ne babba, ya kamata gwamnati ta gina ɗakunan kwana don kama ɗaki a waje akwai haɗari. Sako daga Nafiwa Abban Fatima Dausayi. Shi kuwa Haigun yar gaya cewa yake salam Baba Suda, gaskiya wannan babban ƙalubale ne, ya kamata gwamnati ta dubi lamarin. Salam Baba Suda, ya kamata dai gwamnati ta samar da hostel a cikin makarantun kwana domin kama ɗaki a wajen makaranta na kawo gurɓacewar tarbiyyar wasu, in ji Inusa Sale game da ƙaramar hukumar Kura. Bari mu karkare da saƙon Liti mai shago Shinkafi Kura inda yake cewa salam Baba Suda, kama ɗaki a wajen makaranta yayi sai dai akwai haɗari.
Sannan ki da ƙoƙari Sumayya, da yake ke dama a garin ku kike karatun, ba ruwanki da kama gida ko ɗaki. Jigon rahotannin mu a yau kuwa batu ne kan yadda ake samun yawan cunkoson masu laifuka a gidan ajiya da gyaran hali, inda za ka ga wasu da yawa daga cikin mazauna wannan gida laifukansu bai taka kara ya karya ba, a ajiye su tsawon lokaci. Hakan ta sa ana ɗaukar tsawon lokaci, watanni ko shekaru, suna zaman nan da ake kira a waiting trial ba tare da an saurari shari'arsu ba. Ga misali, akwai wanda ya shafe shekaru a gidan gyaran halin, amma ran da aka fito da shi aka yi masa shari'a, tare 1,000 ce a kansa, wani kuma akan kaza ce da ya ɗan kwamushe ta a bayan layi, kuma daga baya ya yi nadama, wani kuma bashi ne a kansa bai taka kara ya karya ba. Da ma ire-iren waɗannan ƙananan laifukan, haka za a ajiye mutum ya ta zama shekara da shekaru ba a fito da shi gaban kotu an yanke masa hukuncin ba, yana ta zama bai san matsayinsa a cikin gidan ba. Kan batun dai muka tuntuɓi wani makwabcin wanda ya haɗu da irin wannan zaman na tsawon shekaru 4 ba a yanke masa hukunci ba. Ga dai zantawar mu da shi.
Wata yarinya ko talla ta kawo musu ne ko mai ta kawo musu ne ban ji sosai ba, amma dai sun shiga da ita wannan shago da suke kwana sun yi su abubuwa. To akan abubuwa ne dai ake ta tuhumar su har yanzu. Gaskiya ya jima tun lokacin corona fa zai hudun nan bai baka ne zai rage, amma zai hudun nan su biyu ne.
Shi ma ɗayan yana can?
Eh, suna tare da ɗayan ƙwarai kuwa. Idan wata je prison ɗin ta dawo tana ɗan gaya min ta je ta kai musu abinci, shi da wannan yaron suna tare. Wani da aka kai shi a matsayin Zargi abin da kuke cewa na shari'a ko sai ya tabbata cewa mai laifi ne, ana zargin sun yi wannan abu. Ni ma kaina na bada gudunmawa, na yi musahama wajen hizba da yan sanda da can prison ɗin, duk mun lalleka a ga da abin zai yiwu. Ita ta bada matsala ita ce ko uwar yarinya ce ko kakar yarinya ce, an nemi a ganta don a ba ta haƙuri tun da an ce yarinya ba ta samu ni cutuwa ba, kuma ba su kai ga hadafinsu ba su ma da suke target ɗin. To kuma wannan shine gagara. To kuma kin ga tunda ni ma da harkoki na gaba na jama'a da gurin aiki da iyali, to zama kullum ina ta zirga-zirga a kan lamarin ba. Amma dai shawarwari da nasiha da addu'a muna yi mata.
SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa shine mai magana da yawun hukumar gidajen ajiya da gyaran hali a nan Kano. Da muka tuntuɓe shi cewa koya suke da irin wannan masu zaman a gidan ajiyar, ga abin da yake cewa.
Akwai waɗanda muke da su wanda zaka ga ba su da kotuna irin wannan a gidaje namu, wanda shari'a su ko a ce alkalin ya mutu ko kuma a ce an canja alkali misali, to kafin a irin direction cewar ga kotun da za su dinga hawa, to wannan yakan ba mu matsala sosai. Mukan sana kuma da ɓangaren da abin ya shafa cewa waɗannan mutane ba su da kotu, ba su san kotun su ba, domin muna da wanda zaka ga wani ya ce maka ya ɗauki tsawon lokaci bai je ya ga alkali ba da makamantansu, saboda ba shi da kotu. Tunda ba shi da kotun, ba sanin kotun da za ta dinga kai shi ba, to za ka ga yana zaune ne a irin wannan gida namu. Wannan shine kusan kalubalen da muke samu a ita hukumar mu na jihar Kano. Gidan jiya da gyaran hali gida ne wanda akan kawo wanda yake jiran shari'a ko kuma wanda aka yi masa hukunci. Kuma yana daga cikin ka'idar gidaje da gyaran hali, duk mutumin da aka kawo shi takarda ce takan kawo shi, kuma takarda ce takan fitar da shi. Duk wanda aka kawo shi mai jiran shari'a ne, za a rubuta wato cewar ga ranar da zai koma kotu a jikin takardarsa. Haka zalika idan kuma ɗaurarre ne wannan, to za ka ga daman shi ya riga ya san matsayinsa.
Ko mai shari'a ta tanada dangane da waɗannan mutane da ake ajiye su ba tare da hukunci ba? Ga dai barista Lawal Lawan.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa shugaban ƙasa da gwamna da kuma alƙalin alƙalai na Najeriya da alƙalin alƙalai na kowace jiha suna da dama da za su iya yafe wa mutum wani laifi da ake tuhumarsa da shi ko kuma aka ɗaure shi a kai, ko da kuwa na kisan kai ne. Wannan ɗaya da kenan daga cikin damammakin da suke da ita. Sannan kuma ita sabuwar dokar da aka ƙirƙire ta, wadda ake kira Administration of Criminal Justice Law 2019 ta Kano, ta ba da dama cewar idan ana tuhumar mutum da babban laifi a gaban kotuna, musamman tun da ƙananan kotuna ba su da hurumin da za su yi masa shari'a, amma an kai su ajiya ne, akwai sashe na 295 wanda ya ba wannan kotu dama cewar ta ɗora wannan wanda ake tuhuma akan abin da ake kira remand proceeding, ma'ana shari'a ta ɗauri bisa babban laifi ta gudana akan wannan.
Ko hukumar kare haƙƙin ɗan adam na da abin cewa? Ga dai Comrade Umar Sani Galadanci, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Human Rights.
To mu a nan a matsayinmu na 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, abin da muke yi, muna bibiyar irin wannan. Za mu je kotun da ake shari'a a kansa. Idan mun tabbatar da fayil ɗinsu ne ya ɓata ko wani makamancin haka, to muka rubuta Attorney General takarda domin mu sanar da shi kotu kaza mai lamba kaza akwai kes na wane kaza, an fara yin sa shekara kaza ga watan kaza. To idan Allah ya so ya yarda, wannan akan sami mafita.
Da fatan dai waɗanda abin ya shafa za su dinka ƙoƙari don ganin duk mai laifi ya san halin da yake ciki don sanin adadin zaman da ya kamata ya yi a gidan ajiya da gyaran halin. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna jira. Amma kafin nan za mu je ga shafinmu na Facebook don jin ko masu sauraron mu me suka ce akan batun. Ga dai jaka da Hassan Mamuda Ya'u.
To za mu fara ne da saƙon Bashir Usman Jiliri mun gado, inda yake cewa to gaskiya ya kamata hukumar shari'a ta ɗauki mataki kan wannan lamari, idan ma alƙalai ne suka yi kaɗan a ɗebi waɗansu, yayin da kuma saƙon Mudassir Aliyu Magasawa ke cewa mafita shine alƙalai su dinga yanke hukunci akan lokacin da ya dace. Inda kuma Abdulmumini Dogon Soja Dakata ke cewa ya kamata a dinga saurin yanke hukunci. Shi kuwa saƙon Suleiman Bashir Isa cewa yake a gaskiya hanya ɗaya da za a bi shine gwamnati ta yafe wa masu ƙananan laifuka, kuma wanda ya yi laifi a yanke masa hukunci, domin kuwa mutum ya san kwanakin da zai yi ya fita. Ya kamata hukumar shari'a ta duba inda matsalar take, in ji saƙon Sunusi Sani Dala. Shi kuwa saƙon Harisu Musa Mai Shayi cewa yake abin lura a nan shine gaskiya gidajen gyaran hali sun yi Kawai kamata ya yi mahukunta su ƙara yawansu. To bisa yanayi na lokaci bari mu karkare da saƙon Salima A. Muhammad yayin da take cewa Baba Suda sai dai mu ce Allah ya sauƙaƙa mana.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Sai kuma wasu matasa da aka kama da ƙwacen waya a unguwa uku 'yan unguwar Walawai, inda suka bayyana wa Adamu Abubakar fiya-fiya abin da suka fito yi da ma inda za su je.
Ahmad Abdulkadir Walo, taba da sigari ƙarfe ne. Da ƙwace za mu je, na ce gaskiya ba zan iya ba, shine ya ce mu dawo gida.
Abdul Salisu Walawa gidan Kwari. An same ni da kayan maye da Switzerland ƙarfe makami ne da ni da TJ da Aliyu. Ina shan taba, ina shan sholisho, ina shan sigari.
Aliyu, unguwa uku, Walawai. Na je siyo sigari ne, Abdul ya sa ƙarfe a ƙasan babur ɗin, ni ban ma san da ita ba. Wallahi daga inda na shigo zuwa inda kuka kama mu ba nisa. Ni kuma wajen Walawai ne kenan, zan je makabarta an ba da babur ɗin, a nan ake ba da shi.
Adamu Abubakar Fiya-fiya shine shugaban 'yan bijilanti da ke yankin unguwa uku 'yan awaki. Su ne suka yi nasarar kama waɗannan matasan.
Wannan Allah ya ba mu nasara mun samu mun kama su, 'yan daba ne wanda suke yin yunkurin aikata ƙwace a wani guri da suke so su shiga. Abinda suka nuna mana, sun ce za su tsallaka sabuwar gandu ne da ke nan wurin Darmanawa, inda suke so su je su yi ƙwace. To Allah ya ba mu nasara mun samu mun kama su. Kuma abinda muke kira ga al'umma su ci gaba da ba mu goyon baya da mu da hukumar 'yan sanda gurin yaƙa irin wannan ɗabi'a da ake fama da ita. Malamai kuma su ci gaba da mana addu'a da limamai da mu da hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro duka gurin wannan nasara da muke samu. Allah ya ƙara mu nasara akan wannan aikin da muke. Duk wani mutum da ya san yana riƙe makami ko daba, to ya ƙoƙari ya kai kanshi gurin DPO din da ke area shi ya tuba, domin tabbacin a cikin sabon shekarar nan gaskiya ba za mu taɓa sassauta musu ba. Duk wanda muka same shi da makamai ko da irin koyin kwashe, in Allah da za mu kama shi kuma za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda. A shirye muke gurin wannan aikin, babu gudu ba ja da baya.
To, muna fatan dai Allah ka shirya mana zuri'a. A nan kuma wani mai daidaita sahu ne ya haɗu da wani ɗan walawala ya sutale masa wayarsa har ma da ɗan cinikin da ya yi. Don jin ko a ina hakan ta faru, ga zantawarsu da jakada Abdulkadir Ahmad Sani Tukuntawa.
Na taho ina aiki sai wani ya tare ni, wani bawan Allah a kasuwar Kurmi ya tare ni, ya ce min za mu je drop wani asibiti da ke bakin wajen gadon kaya. Muka je da shi asibitin nan, ya hau muka yi ciniki da shi, ₦1,000 zai bani go ankon. Ƙarshe dai da muka tafi da shi, muna zuwa bakin wannan asibitin ya shiga ciki, ni ma na shiga ciki tare da baburina, aka buɗe mana. Ya shiga asibitin nan, yana fitowa na jira shi muka taho, sai kawai aka kira shi a waya, wayarsa ta katse tana mutuwa, sai a waya ta yace dan Allah in taimaka masa, mai gidansa ne yake son magana da shi. Kafin nan ya tambayi caza in ba shi aran caza, na ɗauko caza, ya ce saboda ɓata lokaci kawai in bari in ba shi wannan wayar tawa, in ina da waya in ara masa zai kira, tunda yana ciki ina ciki ba fita zai yi ba. Haka na ɗauki wannan wayar tawa na bashi, ina bashi sai ya sa wannan lambar ya kira, yana yin kira ya gama sai ake buƙatar kuɗi kamar sama da 5,000 yake tambaya ta ina da shi, da Allah magani za a siyo babu kuɗi. Sai na ce gaskiya ba wannan kuɗin a gurina. Sai mutumin nan yake gaya min cewa ko 3,000 ne in za a samu a gurina sai a siyo abin da za a siyo. Sai na ɗauki wannan kuɗin na bashi, sai muka yi waya da mai gidan nashi ce na yi haƙuri in na zo za a bani wannan kuɗin, yana da mara lafiya ne a asibiti kuma kuɗin babu wannan kuɗin. Na ɗauka na bayar a nufin in na koma za a haɗa min gaba ɗaya. Ga wayar a hannunsa, ya shiga kemis zai sai abu, ya san na bi shi mun je da shi kemis ɗin ya siyo. Mai kemis ɗin yana gaya masa cewa kaza babu abu, amma ni ina baya ban san me suke cewa, ban san me suke cewa ba. Ya tafi da wannan wayar tawa da wannan kuɗin nawa, ₦3,000 ne ya tafi da su, amma ni wayar da shi ne dama babban damuwa ta.
To, mu dai anan sai mu ce Allah ya mayar maka da alkhairi. Da fatan masu sana'ar a daidaita sahun kuma za su dinka nazari da dogon tunani akan fasinjojin. Za kuma mu je ga Husna, inda za ta kawo mana fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na tabdijan ya yi duba ne akan wani abu wanda al'umma ke amfani da shi, amma sai dai a mafi yawan lokuta ban san sunan shi ba. Kan hakan ne muka zagaya da tambayar mu cikin al'umma ko menene sungumi?
Sunguma abu sama.
Ina tunanin kamar abu ne mara kyau haka za a iya kiran shi da sungumi.
Sungumi na ga uwa ka ɗauke wa mutum abu ne a cikin jaka.
Irin a sungumi mutum.
Sanda.
Rake.
Dr. Abdulkadir Ahmad Labaran Koguna, Sarkin Hausawan Afirka kuma Sardaunan Agadas, ya yi mana ƙarin bayani ta wayar tarho ko menene sungumin da ma yadda yake?
Abin da ake nufi da sungumi wani madoki.
Ne wanda ake yin sa kamar kota, har Bahaushe ya ne masa kirari yana cewa sungumi madokar gardi. Watan shi sungumi ana yin sa ne da ainihin itace, kamar yadda ya zamanto ake sassaka turmi da taɓarya da sauransu. Ya yi kama da taɓarya, amma sai dai shi kai ɗaya ne da shi, wanda ya zamanto kuma ba shi da huda. Bambancin su da ainihin gatari shi ne ainihin huda, kuma ana amfani ne da shi wanda ake ajiyewa ya zamanto makami na dukan mara gaskiya kamar ɓarawo in ya shigo da sauransu. To shi ne ake kira sungumi.
To sai wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari, Husna. Yanzu kuma sai cibiyar magungunan musulunci ta Sumbula Herbal Center, wadda ta buɗe sabon ofishinta a unguwar Gadar Salga a ƙaramar hukumar Dala. Ga ci gaban labarin.
Masu sana'ar magungunan gargajiya da likitancin musulunci daga sassan jihar Kano sun taya murna da fatan alheri ga cibiyar Sumbula Herbal Center, wacce aka buɗe a unguwar Gadar Salga da ke ƙaramar hukumar Dala a birnin Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar Malam Ibrahim Mansur Gadar Salga. A cewar babban masani a harkar magungunan gargajiya Malam Kamis Kibiya, ya ce cibiyar magunguna ta Sumbula Herbal Center ta yi fice a harkar samar da magunguna, musamman man gashi na Biyalash.
Ta wannan cibiya ta Sumbula ta samu sunanta ne daga wani tsiro da ake kiransa Sumbula. Kuma Malam Ibrahim Mansur Gada Salga ficacce ne, ya daɗe tare da mu a ɓangaren maganin gargajiya tun a makarantar mu ta Al'amtaki Herbal Training Center har zuwa makarantar mu ta Gaskiyar Lamari. Mun fita dazuka da shi ya fi sau 20 domin bincike akan magunguna. Ba an buɗe ofis ne a matsayin wani bakon mai magani ya zo ya buɗe ofis ba, tsohon mai magani ne. Wannan mai shine Biyala, sanannen mai ne na gashi. Matarsa ce ma ta sa masa suna Biyala, da ta yi shafa shi ta ga gashin ta yayo har baya, ta ce wannan ai shine Biyala. Da yazo yake gaya min sai na ce a wannan haka sunan za a sa masa Biyala. Alhamdulillah, ga Biyala din yana ɗaukaka sosai.
Sarakuna ba su da maganin da ya huce magungunan gargajiya, in ji jakadan sarkin Kano Alhaji Yusuf Samba Jakada.
Har yanzu sarakuna ba su da wani maganin da ya wuce maganin gargajiya, amma mu mun san magungunan mu na gargajiya gaba suke da kowane irin abu. Fata gwamnati ta shigo ciki da inganta al'amarurruka. Akwai abubuwan da suke buƙata ko na kuɗi ko na injina na zamani wanda kuma abin zai zama na zamani.
Man gashi na Biyalash yana fitar da mata kunya wajen gyara musu gashi da magance kowace irin matsala da ta shafi gashin kai, in ji sakataren ƙungiyar masu magungunan addinin musulunci ta ƙasa reshen jihar Kano. Shugaban cibiyar Sumbula wata ke sarrafa man gashin na Biyalash, wato Malam Ibrahim Mansur Gadar Salga.
Abin da kuka ji malam ya faɗa na wani magani nawa wanda i fice a cikin magungunan da nake haɗawa, wato Biyalash, mai ne wanda yake ƙara yawan gashi, yake sa gashi ya baƙi kirin, yake tofo da gashi, yake ƙara wa baki ɗayan gashin lafiya, kuma yana hana shi karerewa. Ana yi take da cewa sati 2 fakin, in baki da gashi sati 2 kika fara zaki sami yadda zaki fara faki an mai gwagwayan kai.
A yanzu dai ofishin Sumbula Herbal Center na nan a cikin unguwar Gadar Salga, ƙaramar hukumar Dala a birnin Kanon Dabo.
Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, kuma a gefe guda shi ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ce ta tace kuma ta sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.